Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu nan mun samu rahoton wata wasiƙa da jagora na fafutukar warewa daga Najeriya da kuma kafa ƙasar Inyamurai mai zaman kanta, wato Biafra, Mazi Nnamdi Kanu, wanda yake tsare a hannun jami'an tsaron Najeriya, ya aikewa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ta hannun ofishin jakadancin Amurka da yake Najeriya, Abuja. Bayan mun saki wannan leta gare ku 'yan uwa, za kuma mu fassara abin da ta kunsa, domin da Turanci ne, kuma da yawa al'umma, musamman al'ummar mu na Arewa, ba lalle su gane abin da take ɗauke da shi ba. Mun samu kofi na wannan leta, kuma gashi za mu sake ta gare ku don ku ƙara haƙaƙewa akan wani irin shiri ake da shi a wannan ƙasa. Wannan takarda adireshin ta daga Nnamdi Kanu, wanda yake ɗaure ko kuma yake tsare a hannun sashin tsaro na musamman na ƙasar, wato State Security Service, SSS, wanda hedikwatarsa take a Abuja, Najeriya. Zuwa ga ofis ɗin jakadancin Amurka da ke Najeriya, wanda yake Wuse Zone 3, Abuja, Abuja, Najeriya. Ranar 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2025. Zuwa ga mai girma shugaban ƙasar Amurka, shugaba na 47, mai farfajiyar gwamnati a Washington DC, wato Donald Trump. Delivered through Embassy of the United States, 1075 Diplomatic Drive, Central District Area, Abuja, Nigeria. Mun turo wannan saƙo ta hanyar ofis ɗin jakadancin Amurka da ke Najeriya, Abuja. Yanzu za a shiga cikin haƙiƙanin abin da wannan wasiƙa take kunshe da shi. Amma gudun kada saƙon ya nisa ko kuma ya tsayi, zan karanta fassara kawai, tunda zan saki takardun na Turanci kowa ya gani. Ya mai girma shugaban ƙasa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta gare ka a madadina da kuma madadin Kiristoci masu auren zobe da addinin Yahudu, wanda suke kira a Turanci Judeo-Christian Faith. Saƙon gaisuwa ne mai ɗauke da darajatawa da kuma mutunta junanmu akan abin da muka yarda da shi, muka yi imani da shi, da kuma abin da Yahudawa suka yarda da shi, suka yi imani da shi. Wannan tsari na Judeo Christians shine abin da muka gada, kuma shine ya fitar da taswirar ci gaban duniya da kuma wayewata. Ya mai girma shugaban ƙasa, Allah ya albarkace ni da samun halartar kamfen ɗinka, wato yaƙin aron gidan zaɓenka, a wani taro da aka yi a Desmond Lower a watan Januwarin shekara ta 2020. Ya mai girma shugaba, kururuwar ayyanawa da kai da sunan Amurka za ta ɗauki matakai na soji domin gazawar Najeriya gurin kare Kiristoci da kuma al'ummatansu daga mummunan kisan gillan da ake musu. Wannan kururuwa da kai a ranar 31 ga watan Oktoban shekarar 2025 ta motsa ciwon da yake kwance a cikin miliyoyin zukatan al'umma, wanda duniya ta wofantar da su, ba ta jin motsinsu. Lalle ka hango abin da yake shine na gaskiya, ka kuma tsinkayi gaskiyar. Kiristoci a Najeriya suna fuskantar mummunan yanayi da kuma mummunar barazana. Ina farin cikin sanar da kai cewa wannan kisan kiyashi da ake yi wa Kiristoci a Najeriya, wannan kisa bai tsaya a arewacin ƙasar ba kawai. Wannan kisa ya kwaranya har zuwa ƙasar Ibo, ya kwaranya har cikin ƙasar ta Ibo, gurin da mabiya waɗannan addinai ko kuma auren zoben addinai na Kiristanci da Yahudanci suke fuskantar kisa da mummunan ta'addanci ta hanyar yaƙi da ta'addanci da kuma aikace-aikacen 'yan ta'addan. Ya mai girma shugaba, ni ne Mazi Nnamdi Kanu, jagora na Indigenous People of Biafra, wato IPOB. Ƙungiya ce ko kuma gangami ne ko kuma al'umma ce mai rajin kawo zaman lafiya, wacce ba ta da raji na tayar da hatsaniya a cikin ƙasa. Yunƙuri ne na neman 'yanci, wanda kuma asalinmu ko kuma asalin wannan yunƙuri ya fito ne daga haɗakar waɗannan addinai, wato Judeo Christian Principles. Ya mai girma shugaba, tun a shekara ta 2015 na tsallake rijiya da baya daga yunƙurin kashe ni har sau huɗu, wanda gwamnatin Najeriya ta yunƙurin yi. A ranar 20 ga watan Jun shekara ta 2021, Najeriya ta aiwatar da wani mummunan aiki inda aka ɗauke ni aka yi safarata daga ƙasar Kenya a wani yanayi mai ban tsoro, inda hakan ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma dokokin kare haƙƙin ɗan adam na duniya wanda Kenyan ke amfani da shi, kamar yadda Kenyan a hukumance ta yi Allah wadai da abin da Najeriya ta aiwatar a kaina. Kuma har Kenyan ta tura takardun ƙorafi zuwa manya-manyan hukumomin duniya. Petition mai lamba E 282 a shekara ta 2021. Kotu ta amince a sake ni, amma duk da wannan hukunci na kotu, hukumomin Najeriya suka yi safarata ta barauniyar hanya, suka kawo ni Abuja ba tare da wata tuhuma mai inganci ba. Sun caje ni da sunan aikata wasu laifuka da suke zargina da shi, kuma laifin shine kare 'yancin al'ummata da kuma imani na na Kiristanci da kuma Yahudanci, wanda a yanzu akan wannan matsaya ce ake riƙe da ni a Najeriya. Ya mai girma shugaba, a ranar 13 ga watan Oktoba shekara ta 2022, kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja da take Najeriya, mai lamba CA/ABJ/CR/625/2022. Wannan kotu ta sake ni ko ta bayar izinin a sake ni, ta kuma wanke ni da dukkanin wani laifi, ta kuma bayyana cewa kama ni da aka yi baya bisa doka, babu wani tanadi na kundin tsarin mulkin Najeriya da ya ba da izinin a yi min irin wannan kamu. Amma ƙasar ta take wannan oda ta kotu, ta kuma take dokokin kare haƙƙin na adam na ƙasa da ƙasa.
Kotun ta ba da umarni na nan take a sake ni ba tare da kowane kalar sharaɗi ba. An sake ni a ranar hukumomin tsaron ƙasar Najeriya suka ƙara kama ni. Yau kwana na 1596 a riƙe a hannunsu. Saboda haka da gangan ne hukumomin Najeriya suke riƙe da ni, suna riƙe da ni ne ba bisa ƙa'ida ba, ba kuma laifin da na aikata. Sun ƙi bin umarnin kotun ƙasar wacce ta ba da umarnin cewa a sake ni, ta kuma wanke ni da dukkanin laifin da suke caji na a kansa. Amma har yanzu ba a sake ni ba, kuma ba ƙara kama da wani laifi bayan wancan da aka wanke ni da shi ba. Har yanzu suna ci gaba da riƙe da ni ba bisa ƙa'ida ba, ya mai girma shugaba. Har a kundin tsarin mulkin Najeriya, ci gaba da riƙe ni ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar, sashi na 36 ƙaramin sashi na 9 na kundin tsarin mulkin ƙasar na shekara 1999, da kuma article na 7 ƙaramin sashi na 2 na kundin tsarin gudanarwar Afirka, ya kuma saɓawa kundin aiki da gudanarwa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan duka yunƙuri ne na cutarwa da kuma shiri na daƙile haƙƙi na 'yan ƙasa na mulka ko kuma yin addini, musamman addinin Yahudanci da kuma Kiristanci a Najeriya. Yunƙuri ne na daƙile sautinsu domin duniya kar ta san me ake ciki. Ya mai girma shugaba, ga wasu abubuwa da suka faru amma an ɓoye su, kuma kisan kiyashi ne da aka yi wa Judeo Christian a gabashin Najeriya da sunan jihadi ko kuma tsauri a cikin addini, wanda rundunoni da ake kafawa domin yin yaƙi don addinin Musulunci wanda aka fare sa a arewacin ƙasar, wato Boko Haram da kuma ISWAP da kuma rundunonin Fulani masu riƙe da muggan makamai. Ta'addancin su ya ratsa har kudu maso gabashin ƙasar da kuma garuruwan da al'ummar Ibo ke zaune a yankunansu, wanda suka haɗar da Benue, jihar Kogi, jihar Delta. Ko da yake a wasu ɓangaroruwan ma rundunar sojin Najeriya da kanta ce ma take zama matakin farko na aiwatar da wasu al'amura da kuma bayar da gurɓatattun bayanai da kuma kalawa wasu laifi wanda ba su suka aikata laifin ba. Ya mai girma shugaba, wayannan abubuwan da nake faɗa abubuwa ne da sun faru kuma ana da bayanansu daga amintattun hukumomi na duniya. Misali na farko shine NK4 Biafra Heroes Day Massacre, wacce aka yi ta ranar 30 ga watan Mai shekara ta 2016. Ƙungiyar Amnesty International ta shaida ta kuma wallafa cewa Kiristoci fararen hula 'yan babu ruwana, ma'ana waɗanda suke cikin zaman lafiya, sama da mutum 150 ne aka kashe su a halin suna cikin bautar Allah, kuma an jefa gawawwakin nasu a cikin ruwa, in ji Amnesty International. Haka sashi na musamman mai samar da bayanai ƙarƙashin hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa rahotonta a takarda mai ɗauke da A/HRC/47/33/ADD2 para 48. Wannan hukuma ta ce jami'an tsaron ƙasar Najeriya sun buɗe wuta akan wasu masu zanga-zanga waɗanda suka fito akan titin Idmut a cocin Katolika. Wannan rahoto ya ƙara da cewa sama da mutane 50 ne suka mutu, mutum 70 kuma suka ji raunuka. Wannan rahoto ya ƙara da cewa da yawa daga cikin waɗanda ake kashewa an kashe su ne a lokacin da suke tsaka da addu'a a coci. Haka ƙungiyar Inter Society 2026 Field Report ta wallafa cewa haƙiƙanin abin da fa aka kashe ya haura mutum 900 wanda aka gani a wani ƙaton rami da aka haɗa aka binne gawawwakin, wanda adadinsu ya kai 900 a kusa da garin Onitsha. Wannan ƙungiya ta ƙara da cewa wannan ba clash ba ne, ma'ana ba taho mu gama ba ne tsakanin sojojin Najeriya kuma jami'an IPOB ba. Ta ce kisan kiyashi ne wanda aka yi wa bayin Allah masu bautar Allah a coci. Ya mai girma shugaba, sai abu na biyu ita ce ranar 9 ga watan Fabrairu na shekarar 2016 dai akwai wata rana da ake kira National High School Aba Massacre. Ita ma wani irin kisa aka yi a irin wannan lokaci. Amnesty International ta wallafa cewa mutum 22 ne suka mutu, kuma an tsinci gawawwaki har guda 13 a titin Aba Port Harcourt Road. United Nations da kanta ta wallafa cewa sojojin Najeriya daga bataliya ta 144 sun buɗe wuta akan ƙananan yara samari 'yan makaranta yayin da aka jiyo ihunsu suna rera waƙoƙi na addini a cikin coci. Babu wata shaida da take nuna cewa wayannan samari suna riƙe da makamai. Rahoton United Nations ya ce ana kashe yara a yayin lokacin da suke rera waƙar Yesu mai zaƙi ne. Abu na uku, ya mai girma shugaba, Operation Python Dance 2 wanda aka yi shi ranar 12 da kuma ranar 14 ga watan Satumban shekarar 2027. Ƙungiyar Amnesty International ta ayyana wayannan shekaru 10 da muka yi a matsayin ranaku ne na rashin imani. Ta ayyana cewa sama da mutum 150 aka kashe da sunan an yi taho mu gama ne tsakanin mutanen Nnamdi Kanu da kuma sojojin Najeriya, amma babu ɗaya daga cikin sojojin Najeriya da ya mutu. Ita ma Colomod Report Para 51 ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cewa hukumomin tsaro sun yi amfani da wani irin ƙarfi da sunan kwantar da tarzoma a cikin jihar. Na samu na tsira a wannan lokaci, shine hari na uku da aka yi min na ƙoƙarin kashe ni. Amma a kusa da ni akwai mutane 28 wanda ba makami a hannunsu, duka sun mutu, farar hula ne. Ya mai girma shugaba, abu na huɗu shine Obigbo Massacre, October 2020. Amnesty International ta faɗi cewa sama da mutum 13 ne aka kashe a cikin wannan arangama, wanda suka haɗar da ƙananan yara, wanda da yawan waɗannan mutane da suka mutu ba a kashe su da makami ba, an kashe su ne da fyaɗe. A wannan lokaci 'yan sanda sun cika ransu babu baka akan Kiristoci masu imani da Yesu Almasihu. Sai abu na biyar, ya mai girma shugaba, Wannan kisa muna mai lakabi da Port Harcourt Igwecha. Wannan kuma ya yi daidai ne lokacin da muka fito domin rally na murna ka samu nasarar zama shugaban ƙasar Amurka ranar 20 ga watan Januwarin shekarar 2017. A wannan rana, 'yan ƙungiyar IPOB sun gamu da mummunan aikin sojojin Najeriya. Ɗaruruwan mutane mabiya addinin Juda, wato addinin Yahudawa da kuma addinin Kirista, masoyanka, magoya bayanka, magoya bayan nasarar da ka samu, sun fito domin taya ka murna, sun gamu da mummunan hari ƙarƙashin wasu sojoji wanda suka samu umarni daga ƙungiyoyin ta'addanci na addinin Musulunci. They come to celebrate your inauguration. Sun fito su yi murna da karɓar rantsuwar ka shiga ofis ɗin White House. They were met with bullets, amma sun gamu da alburushi da harsashi a fitowar tasu. Babban mai shirya wannan mummunan laifi da kuma kisan kiyashi a rundunar sojojin Najeriya shine Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, tsohon hafsan hafsoshin Najeriya. A shekara ta 2021, shugaban ƙasar Najeriya, Buhari, ya naɗa shi a matsayin ambasada a ƙasar Benin. Ya ba shi kariya da silke irin na diflomasiya don ya dakusar da shirin ICC, wato kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, nan su ɗaure shi. Wannan ya nuna ƙasar da kanta ita ce take ɗaukar nauyin zubar da wannan jini da kuma wannan kisan gilla. Ya mai girma shugaba, sun yi amfani da cewa muna riƙe makamai, muna haifar da yanayi na tsaro ko kuma barazanar tsaro a ƙasa domin daƙile motsinmu na neman ‘yanci na mu yi addininmu ba tare da tangarɗa ba. Tun lokacin da suka kulle ni suka rufe ni ba tare da ƙa'ida ba, Najeriya ta ayyana ƙungiyar IPOB a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda tare da babu wani laifi ko wata hujja da aka kama mu da ita. Wannan kuwa har Amurka ma ta tabbatar da haka a shekara ta 2021. Orchestrate unknown gunmen attacks using state-backed militaries, then blame IPOB. Akwai ƙungiya ta Orchestrate wanda wasu mutane ne wanda ba a san su ba suke riƙe da bindigogi suke kai munanan hare-hare. Idan sun kai wa'annan munanan hare-haren, sai gwamnati ta kalawa IPOB, ta ce IPOB ne suka yi wannan hare-haren. Daga shekarar 2021 zuwa shekarar 2025 ɗin nan, ya mai girma shugaba, an kashe matashiya guda 2,000 da sunan yaƙin taho mu gama. Wannan fa wata sabuwar Ruwanda ce take neman faruwa a Najeriya. Su ne suke ƙirƙirar ta'addancin sannan kuma su ɗora shi ga wasu domin cimma burinsu. I call to you, Mr. President, President Trump. You said America will act. Now is the moment. I respectably urge to you to ina kira gare ka ya shugaba. Mun ji ka ce lallai Amurka za ta ɗauki mataki. To wannan shine lokacin da ya dace. Cikin girmamawa ina fata za a ɗauki matakai kamar haka. Na farko, a samar da tsari na karɓar koke-koken al'umma wanda Amurka za ta jagoranta don a duba batun kisan gilla da aka yi wa mutanen Judeo Christian a gabashin Najeriya, kuma a samu damar tona kaburbura inda aka binne wannan al'umma, a kuma yi bincike na gawawwaki a tabbatar da me ya kashe su. A samar da yanayi na gaggawa don dakatar da kisan kiyashi da ake wa Kiristoci a ƙasar Ibo da kuma bincikar manya-manyan abubuwan da suka faru a baya. A kuma tursasa gwamnati ta tabbatar da cewa ta yi amfani da odar da kotu ta bayar ranar 13 ga watan Oktoban shekarar 2022, sannan a hukunta gwamnati saboda bijirewa wannan umarni, saboda abin da ta yi ya saba wa kundin tsarin mulkin da take jagoranta. Abu na uku, a tabbatar an kakaba takunkumi da kuma tuhuma ga Laftanar Janar Tukur Buratai, ambasadan ƙasar Benin, da kuma jami'i ko kuma shugaban DSS, wato Darakta General Yusuf Bichi, bisa umarnin da ya bayar gurin aikata mummunan abin da ya faru a kudu maso gabashin ƙasar. Duka waɗannan hukumomi kar a bari iya 'yan Najeriya su yi, a sanya hukumomi daga ƙasashen waje don mu tabbatar da cewa mun more 'yancinmu na African Charter Human and the People Right, Article na 20. 'Yan uwa, a taƙaice dai wannan shine wasikar da Nnamdi Kanu ya aika wa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, yana sanar da shi halin da suke ciki. Zuwa yanzu mun ga rahotanni sun fara fitowa inda muka ga mutanen IPOB ɗin sun fara buga riguna da riga IPOB, tambarin IPOB da kuma tambarin Amurka, yayin da wasu suke bugawa da kuma tambarin Isra'ila. To ga dai shirin da suke yi mana, mu kuma wani irin shiri muke yi? Shin mun ma san yaushe ake yin waɗannan abubuwan? Gunwa za mu kai ƙarar miliyoyin al'ummarmu da suka mutu? Gunwa za mu kai ƙarar cin zarafi da ake wa 'ya'yanmu da matanmu? Gunwa za mu kai ƙarar lalacewa tattalin arzikinmu? Sace al'ummarmu da ake a ƙwace dukiyarmu baki ɗaya, gunwa za mu kai wannan ƙarar? Wannan abubuwan da suke faruwa, dattawansu ne suke ɗorawa, suke tsayawa su tabbatar hukumomi sun ɗora, saboda akwai irin wannan ranar. Matasansu da suke rubuce-rubuce a social media, idan sun ga irin wannan abu ya faru, tsayawa suke su ta rubutu har sai duniya ta gane. Mu namu me suke yi? Shin yanzu ma sun farka? Sun ma gane wa irin hali muke ciki? Yanzu dai so ake a hukunta Najeriya da sunan aikin da Arewa ta aikata. Bari mu faɗo ta magana, 'yan uwa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Yemi Osinbajo, da uwar gidan shugaban ƙasa Remu ko Remi Ahmad Bola Tinubu, a wayannan shekaru su ne suke ɗaukar nauyin tura wayannan saƙonni da gabatar da irin su Nasir El Rufai a kotun duniya saboda ya kashe Kiristoci a Kaduna. To kun ga rashin wayan shugabannin namu ko? Da kashe Kiristocin Kaduna da kashe 'yan Shi'a na Kaduna duka umarni aka basu. Yanzu kuma wayanda suka bada umarnin ta hannun hagu su ne suke su hukunta ku ta hannun dama. Buratai zai zama wanted. El Rufa'i zai zama wanted bayan kuma biyayya ya musu ya aikata abin da suke so. Yanzu musulmai, wace ƙasa za mu ɗauki takarda mu turawa? Ina tambaya Ahlus Sunna, Dubai za mu turawa takarda?
Qatar za mu tura takarda ko Saudiya za mu tura takarda mu ce ana kashe mu? Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Shine lokacin da ba a san a zo, kuma shine lokacin da muke faɗa cewa sun gama da ku, ku masu kafarta mutane da biyantarwa. Yanzu ba lissafin ku suke ba, wani sabon lissafi ne a gaban su. Idan sun yi amfani da ku sun biya buƙatar su ta nan gaba kaɗan, to lissafin zai biyo ta kanku kuma. Policy makers ɗin gaba ɗaya kansu a haɗe yake, manufarsu iri ɗaya ce, mu ne kawai suke bambanta mu don biyan buƙatar su. Zan ƙara kira a nan, mu dawo mu haɗa kanmu guri guda al'umma. Mu manta da wa'ancan aƙidu, kan mu ɗauki al'amarin da wasa, kamar yadda na ga da yawa mutane sun ɗauka. Bahaushe baya farkawa sai lokacin da ya ga bam ya fara shiga jikinsa tukuna. Ko ran da ya fito za shi kasuwa ka ce masa gari ba lafiya, to sannan zai ce wayyo Allah na, sannan hankali zai da masa. Sanda wannan batuna ta faru a Maiduguri, cewa ake kawai Maiduguri ce ai, ba a mata ɗauka ta gaske ba, sai ga shirin tsaro ya mamaye ko ina a Najeriya yanzu, musamman arewacin Najeriya, kuma har yanzu ba a farka wanda ya kamata ba. Ya Allah ka tausaya mana, ba don halin mu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.